أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatu mu na alkhairi, Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ya iya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girma Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin budewar kasuwa. Idan ya zamanto cewa kana harka kasuwanci amma baya tafiya kamar yadda kake so, insha Allah ka yi ƙoƙari ka aiwatar da wannan sirrin, za ka samu budewar kasuwa. Kana fitowa kasuwa baka samun ciniki, insha Allah ka yi ƙoƙari ka aiwatar da wannan sirrin, za ka ringa samun ciniki, za ka yi ta samun alkhairai, kowa zai so ya yi mu'amala harkar kasuwanci da kai bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirrin mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shirye namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana share dan al'umma na bi da yawa su amfana da wannan sirrin mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. A farko dai ana samun ganyen durumi, ganyen durumi 99 ake samu, adadin sunaye Allah. Ana samun ganyen durumi 99. Wato a ranar Laraba za a je a tsinko wannan ganyen. Ranar Laraba shine za a je a cire wannan ganyen da safe, misali ƙarfe 7 zuwa 8, ko abin da ya fara daga ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3. Tsakanin wannan lokacin a ranar Laraba shine za a je a cire wannan ganyen. Idan aka dawo gida, sai a ɗauko tawada da alkalami, sai a rubuta Suratu Duha a kan kowane ganya, Suratu Duha daga farko zuwa ƙarshe a kan kowane ganye. Idan aka gama wannan rubutun, sai a shanya wannan ganyen a daki. Idan ya bushe, sannan sai a sami nonon kuruciya, nonon kuruciya kuma da kabin malam, wasu na ce masa kafin malam. Idan ka samu wannan guda biyun nan, sai ka kara haɗa da shi, sai ka dake. Idan ka gama dake su sosai, sannan sai ka samu turare sanda, turare sanda na itace ɗin nan, sai ka kara haɗa da shi. Idan ka haɗa da shi, ka kara da inda da kikkiya ka siya sanda ɗin nan, saboda sanda din kala kala ne. Akwai babba, akwai ƙarami, akwai mai tsada, akwai mara tsada. Duk wanda ka siya a ciki zai yi. Na'am, idan ka zuba a ciki, inda da kikkiya ne, sai ka zuba a ciki, sai ka cakuɗa. Kuma in dai wanda ba dake din ba ne, sai ka, na'am, sai ka zuba, sai ka dake shi, sannan sai ka haɗa shi da su. Sannan sai ka samu turare Bintu Sudan, sai ka zuba a ciki, sai ka cakuɗa. Wannan za ka dinga yin hayaki da shi ne. Na'am, da safe kafin ka fita kasuwa, za ka dinga hayaka kafafunka guda biyu kuma da hannayenka guda biyu, za ka dinga hayaka. Sannan a ranar da za ka fara wannan hayakin, dama sai ka sa ana rubuta maka Suratu Duha kafa 11 kullum. Idan ka yi hayaki da safe, sai ka rubuta wannan rubutun, sai ka sha. Ina fata an gane. Kuma za ka iya rubuta wannan rubutun ma, za ka iya rubuta shi kamar tun jiya. Yau kana yin hayakin, sannan sai ka sha wannan rubutun, amma ana samun tsatsakin durumi ɗin nan, sai a dake, a tankade garin, sai a ringa zuba a cikin wannan rubutun ana sha. Ina fata an gane. Idan ka yi hayakin, sai ka sha rubutun, amma wannan rubutun za a yi maka ne hadadin kafa 11 za a dinga yi maka kullum har kwana 11, kana zuba wannan garin kana sha. Kuma wannan hayakin za ka ringa hayaka kullum har sai ya ƙare. Ina fata an gane. Haka za a ringa yin wannan, haka za a yi wannan aikin insha Allah tabaraka wa ta'ala. In dai batun harkar kasuwanci ne, harkar kasuwancin ka zai buɗe, kowa zai so ya yi mu'amala da ke, za ka dinga samun kwastomomi manya-manya waɗanda za su dinga mu'amala da ke da yardan Allah. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai. Na'am, in dai kai ɗan kasuwa ne, ka yi ƙoƙari ka yi wannan sirrin. Na'am, Allah Ubangiji ya sa mu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirrin mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓa mu akan number wayar mu ko a tura mana sako a WhatsApp don neman ƙarin bayani. Wannan number da za a iya tuntuɓa mu akai shine 090 22420711, 09022420711. Allah uban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wani gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana share dan al'umma na da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya sa mana ijaba a cikin sa kuma ya ba mu sa'a da nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.